Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. Wata rana muna zaune da Suhaima muna hira. A cikin hirar tamu ne nake faɗa mata cewar na yi saurayi. Cikin ihun murna ta ce, "Wow, da gaske kike ko wasa?" Murmushi ne na ce, "Of course da gaske nake, bana wasa da babban al'amari irin wannan." Ta ce, "Masha Allah, da ƙarshe dai yayata ta faɗa soyayya. Amma wani mai sa'an ne wannan wanda ya lashe takobi har ya samu gurbi a zuciyarki?" Ba ta labarin fafatawar mu da Lida na yi, wanda a ƙarshe sakamakon ya koma soyayya, saboda yanzu duk faɗin ABU babu wanda bai san cewa Lida ne ke nema na ba. Muna da masoya da yawa, a yayin da kuma muke da makiya dubu a gefe. Soyayyar tamu abin burgewa ce sosai, saboda yadda muke gudanar da ita cikin tsafta, wayewa da kuma mutunta juna. Miƙewa na ga tayi a yayin da annurin fuskar ta ya ɗauke, ta ce, "Sis, Aliyu Haidar Lida kika ce fa?" Na ce, "Kwarai kuwa. Ya na ga yanayinki ya canja, ko dai kin san shi ne?" Da sauri ta ce, "No, kawai dai na ji gayan bai kwanta min a rai ba ne. Na tsani dukkan wani mai suna Aliyu." Murmushi na ina kallon yadda ta yi wani irin kicin kicin kamar kayan da ya hau farashi. Na ce, "To me yasa? Ko dai dan abin da ya mana da Ashqueen ne ya sanya ki tsanarsa da wuri haka? Tun ma baki gan shi ido da ido ba." Ta ce, "No sis, ni dai kawai ki rabu da shi don Allah. Wallahi ni da kin faɗa min da wuri da ban bari soyayyar nan taku ta yi nisa ba. Dan masu suna Aliyu maciya amana ne." Da sauri na ce, "Ai ba mu yi wata nisa ba, relationship din namu wata 2 ne kawai. Amma wai dan iskanci dan ke ba kya son sa shikenan aka ce ni kada na so shi? Ko ke zaki zauna min da shi kuma aka ce miki duka Aliyun halayensa ɗaya ne?" Kamar za ta saki kuka ta ce, "Kawai ki rabu da shi sis, wallahi Allah masu suna Aliyu ban taɓa ganin nagari ba. Wannan ɗin ma na tabbata yaudarar ki kawai zai yi ya ƙara gaba." Wani irin wawan kallo ne na watsa mata na ce, "Gaskiya Suhaima baki da hankali, waya gaba na kike cewa kin tsani saurayina. To billahi azima akan Haidar za mu so mu samun matsala ni da ke. Kaso 40 cikin soyayyar da take tsakaninmu za ta ragu, don kuwa duk wanda baya ƙaunar Lida to ni ma bana ƙaunarsa. Idan har ba kya son sa to kuwa tamkar ba kya sona ne. Gara tun wuri ki cire tsanarsa a rai ki ƙaunace shi da ni. Idan ko ba haka ba, wallahi Suhaima Sa'ad babu ke babu Fadima Sa'ad." Tashi nai na bar mata ɗakin, ta bi ni da kallon mamaki, hawaye na ziraro mata, akan ɗa namiji shine zan samu matsala da yaya Fadima? Haka na ji ta furta. Na tabbatar daga wannan ranar ne ta sake tsanar dukkan wani mai suna Aliyu. Ban san menene su Aliyun suka yi mata a rayuwa ba, dan Suhaima akwai zurfin ciki, da wuya ta faɗa maka damuwarta, kuma ta inda muke samun matsala kenan. San bana son mutum mai zurfin cikin tsiya wanda a ƙarshe zai iya cutar da kai. Sau ɗaya suka taɓa ganin juna, shi ma sama-sama suka gaisa. Dan ma wai ina wurin ne da ban san me zai faru ba, kuma hasali ma ni ce na matsa mata akan ta je su gaisa san da ya zo gidanmu. Abu kamar wasa har iyayena sun san shi. Sai ya zama ɗan gida gaba da baya. Muna haka ne fa har Allah ya haɗa mu da Dr. Mubarak ta sanadin waya, wanda na lura shine ya fi kwantawa Suhaima a rai. Hakan ya sa ni ma ɗin ban sanya aka yi na fara son sa ba, kuma ban taɓa faɗa masa cewar ina da Lida ba, sai a yau da Suhaima ta ɓallo min ruwan August. Da ƙyar zan iya kashe wutar wannan rigimar, sanin da na yi cewar Mubarak na da kafirin kishi. Yau Litinin wacce ta kama sati guda kenan tunda muka rabu ba ta daɗi bar Dr. Mubin a waya, bai sake kira na ba. Haka zalika ni ma ban yi gangancin neman sa a waya ba, gudun kada ya raina min aji. Abin haushi kuma abin dariya, Suhaima wai ita a lallai sai ta shirya mu. Ganin hakan ne ya sa daina barin wayata a ko'ina, saboda a kowane lokaci tana iya ɗauka ta neme shi, wanda a gani na idan ni na fara neman sa yawa ne babba. Ita Suhaimar ba ta da waya, kasancewar abbanmu na da ka'ida, ka'idarsa ko ita ce sai mutum ya kammala SS class ɗinsa kafin ya mallaki wayar kansa. Rashin wayar ne ya sanya ta kasa samun hanyar daidaita tsakaninmu da Maimubin. Idan kuka ganna a wannan lokacin sai kun yi matuƙar tausaya min. Don komai ma da ƙarfin hali nake yin sa, damuwa ta taran min da yawa, gani nake yi kamar na rasa shi kenan har abada, wanda nake ganin sam zuciyata ba za ta iya ɗaukar rashin nasa ba. Kiran ummata ne ya katse min yar gajeriyar tunanina, da murna ta na danna receive tare da kange wayar a kunne, na ce, "Assalamu alaiki ya Ummu Fadima." Daga ɗaya ɓangaren murmushi na ji ta saki ta ce, "Amin wa alaiki salam, ɗiyar Karimatu, ya ga mai nasara kuma yar gaban goshin ƙannanta."
Dariya na sake mai burgewa na ce, "Kai Umman Fadima, duk ni ni kaɗai?" Ta ce, "Kin cancanci fiye da haka, diyar albarka." Cike da ƙaunarta na ce, "Ina matuƙar godiya, uwar da babu irinta." Murmushi ta yi ta ce, "Ina auta ta da ɗan soja na?" Na ce, "Basu wani jima da dawa daga makaranta ba, autar ki kuma tana can tana sana'ar ta bacci, shi kuma sojan ki yana ɗakin karatu yana fama da aikin makaranta." A hankali ta ce, "Allah sarki soja na, akwai son karatu. Su Haima ba su dawo ba ko?" Na ce, "Eh, su ai sai ƙarfe 4, ko kin manta ne?" Ta ce, "Ke kuwa ya za a yi na manta? Sai ki dinga gani kamar kasuwanci na ya sanya na manta ku ko? Haba daughter, ki gane mana. Duk wannan faɗi tashin ina yin sa ne domin ku ‘ya'yana, kin ga dai mahaifinku ya kusa yin ritaya. Kuma ni ba na son ‘ya'yana su zo nan gaba su sha wahalar rayuwa. Dalilin da yasa kika ga na dage da wannan kasuwancin nawa kenan. Don Allah ‘yar Karimatu, ina buƙatar goyon bayan ki please. Na yi miki alƙawari ba zan taɓa watsa muku ƙasa a ido ba." Ɗan yatsa na sanya na goge guntun hawayen da ya ɗigo a saman kumatuna na ce, "Ummu Fadima, ni kasuwancin naki ba shine damuwata ba. Ina dai so ki sani cewar mu 'ya'yanki muna buƙatar lokacinki, kulawarki da kuma soyayyarki. Kan in fact muna tsananin buƙatar ki kusa da mu. Mun amince Daddy baya samun lokacin mu, amma Umma, mun fi buƙatar ki saboda ke ɗan uwa ce kuma tarbiyyar mu tana hannunki. Wallahi Umma, ni kaɗai ba zan iya kulawa da tarbiyyar ƙannena ba, duk da cewar na yaba wa tarbiyyar dukkaninsu. Amma tarbiyya da kulawar uwa ta musamman ce. Umma, ki agaza mana, muna tsananin buƙatar iyaye ko da ɗaya ne a kusa da mu wanda za mu dinga kaiwa damuwar mu cikin sauri ba tare da mun jinkirta ba. Ki duba fa, kusan watan ki ɗaya a Dubai baki waiwayi gida ba. Haba Ummu Fadima, ko haka kuke so mu ci gaba da gudanar da rayuwar mu babu kulawar iyayenmu? Ko da yaushe busy?" Ajiyar zuciya na ji ta sauke ta ce, "Daughter, insha Allahu ina nan tafe nan da kwana 2. Ki bari idan na dawo za mu yi magana, kin ji ko?" Cikin tsananin murya na ce, "Da gaske?" Ta ce, "Da gaske, zan dawo a cikin kwanakin nan kusa. Sai an jima, kin ji? Ki kula min da ƙannanki sosai. Yauwa, kafin in manta, me yasa baki je makaranta ba yau? Ko baki da lakca ne?" Na ce, "A'a Umma, muna cikin mid semester break ne." Ta ce, "Good. Ki miƙa saƙon gaisuwa ta ga sarki na Haidar." Ban ba ta amsa ba saboda kunya. Na dai ce mata, "Bye mom," nan na yanke kiran. Umma ba ta da labarin Dr. Mubin, Leader kawai ta sani, wanda take masifar son sa tare da ni. Gashi ni kuma Mubin nake so, wanda shi kuma nake ganin watakila na rasa shi kenan har abada. Ganin ni kaɗai ke zaune a falo ya sa na furta a fili, "No Mubin ɗina, ba zan taɓa bari na rasa ka ba. Shi ma ɗin na tabbata ba zai taɓa bari ya ga ya rasa ki ba idan aka yi la'akari da irin son da yake miki, ‘yar uwa." Da sauri na waigo don ganin wanda ke magana. Ido huɗu muka yi da Suhaima wacce take shigowa, dawarta kenan daga makaranta. "Yaya Fadima, wallahi Uncle Mubin shi ma yana masifar sanki da ƙaunarki. I'm sorry to say, dukanninku kun kasa yadda da soyayyar da kuke yi wa junanku ne. Shi yasa har kuke kokwanto a kai." Cike da mamaki na tare numfashinta na ce, "Ta ya aka yi kika san da hakan? Kina cikin zuciyarsa ne? Ko kuwa baki ajiyar zuciyar tasa yayi da har kika gama yardar wa kanki cewar lallai yana ƙaunata? In har da gasken yana ƙaunata kamar yadda kika faɗa, me yasa bai sake nema na ba? Ni ban yarda da wani zancen kishi a nan ba. Kawai dama can ba so na yake yi tsakani da Allah ba." Ƙarasa shigowa falon ta yi har zuwa inda nake, ta yi cilli da school bag ɗinta akan wani two-seater, sa'an nan ta fuskance ni sosai tana murmusawa. Murmushin da ba zan iya cewa ko na menene ba, ta ce, "Sis kenan. Bana cikin zuciyarsa kuma bai bani ajiyarta ba, amma ina so ki sani Mubarak na son ki, so na gaskiya yake miki, dan tun daga kan yadda yake sabunta salon soyayyarsa, kama daga kalamai, yanayin yadda yake ɓata lokacinsa wajen baki kulawa, shine zai tabbatar miki da cewa lallai yana ƙaunar ki har zuciyarsa. Kuma kishi a soyayya ai shine zai tabbatar miki da cewa lallai mutum yana son ki da gaskiya. Wanda kuwa baya kishin ki, to ki ji da kyau, wallahi wannan ɗin ba masoyinki ba ne. Ki sani Mubarak ne ya dace da ke, amma ba wannan ɗan akuyan wai shi Leader ba." Da azama na miƙe na ɗauke ta da wani wawan mari ina huci. Haka na nuna ta da ɗan yatsa na ce, "Kika sake zagin sa, wallahi tallahi sai na zubar miki da haƙoran gaba. Yau ina so na sani, wai shin bawan Allah nan menene ya tsare miki a doron ƙasa? Ya kashe miki iyaye ne? Ko ko wani wanda kike tunƙaho da shi, ko kuma dai kun taɓa samun wani ɗan saɓani ne da daɗewa tun kafin haɗuwa ta da shi? Suhaima Sa'ad, ki yi magana mana, ko mamakin marin da na yi miki bai gama sakin ki ba ne?" Zuba min idanuwa ta yi tana bina da kallon mamaki. Ban damu ba, na girgiza kai na ci gaba da cewa, "To kaɗan kika gani. Next time idan kika sake zagar min Haidar, sai gidan nan ya mana kaɗan ni da ke." Shanye mamakin ta ta yi, ta sa hannu ta dafe wajen tana sakin guntun murmushi ta ce, "Kika mare ni a kansa?" A daƙile na ce, "Eh."
Kuma zan ƙara yi miki idan kika sake. Haba, tsanar ta yi yawa mana, sai ka ce wanda ya kashe miki wani. Murmushi mai zafi na ga ta yi, still dai tana dafa da kuncinta ta ce, da fari dai ba zan taɓa daina tsanar Alhaidar ɗinki ba. Don kuwa duk Aliyu a wuri na ɗaya suke, ba su da imani, mayaudara ne, kuma maciya amana ne. Bai kashe mun kowa ba, haka zalika ban taɓa saninsa ba sai ta sanadinki. Na san kin cika da mamakin kowane laifi ne mai suna Aliyu ya taɓa aikatawa a rayuwata da har ya sa na tsani duka masu irin sunan nasa ko? Tambayar da ta addabe ki kenan a cikin zuciyarki, right? Kar ki damu, idan lokacin da ya dace ki sani ya karato zan buɗe miki ciki na ki ji komai, amma ba yanzu ba. Sai dai ki sani har abada ba zan taɓa daina tsanar Aliyunki ba muddin ba canja sunansa yayi ba. Kai ko ya canja ma bana jin zan daina, domin ƙiyayyar da nake masa ta riga da ta gama tasiri a cikin jikina. Cikin zafin nama na sake miƙewa na wanke mata fuska da mari na ce, to idan ba da tsanarki aka halicce ki ba, ki sa tsinken tsire ki sakato shi. Idan ko ba haka ba, zan baki mamaki a cikin gidan nan. Ainihin daina bani mamaki sai dai tsoro. Ganin tsageren namiji yana neman shiga tsakaninki da ‘yar uwarki kuma jininki. Da sauri na ce, ki rufe min baki, ni za ki raina wa hankali, an gaya miki ban gano ki ba ne ko me kike nufi? Kawai ki buɗe baki ki ce min, yaya Fadima, na faɗa tarkon soyayyar saurayinki Aliyu. Amma kunyar yana saurayinki ne yasa na kasa bayyanawa, shi yasa nake borin kunya na kafe da tsanarsa nake yi. Wallahi da za ki fi wayo da hankali a idona, amma ba wannan ɓoye-ɓoyen da kike yi ba. Kin gama sai in bar miki shi idan zai so ki, tunda ni na kama Mubarak, shi kuma ba tserewa yayi ba. Ina kaiwa nan na fashe da kuka wanda ban san ko na menene ba. Kallona take yi cike da mamaki, hawaye duk ya gama wanke mata fuska, da rawar murya ta soma faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya Allah. Kana kallo kuma ka san mai gaskiya a tsakaninmu, ya Allah ina roƙonka ka gaggauta fitar da wanda ke cikin duhu a tsakanina da ‘yar uwata. Ƙala bata ce min ba, ta ɗauki jakarta tana sharan hawaye za ta wuce ni. Da sauri na ce, kina nufin tafiya zaki baki ce min komai ba? Murmushin takaici ta saki ta ce, a'a, gwadawa zan yi don zuciyata ba za ta iya ci gaba da karɓar irin maganganun da kike sassoka mata ba. Ƙoƙarin magana nake sai bata bani damar hakan ba. Ta ce, please sister, ɗauki hannayenki daga jikina. Da sauri na sauke hannuna daga rikon da na yi mata. Ta yi murmushi ta ce, thanks, ki huta lafiya. Ta yi gaba na bi ta da kallon mamaki. Har ta soma hawa mata takalar bene sai kuma na ga ta dakata. Ta juyo ta dube ta ce, oh ya rabbi, har zan manta. Kin ga na kira Mubin kuma na wanke ki a gurinsa, sannan shi ma ɗin ya yi min bayanin dalilinsa da har ya kwashi tsawon kwanakin nan bai kira ki ba. In taƙaice miki bayani, ya yi alkawarin kiran ki yau ɗin nan idan har aiki ya masa sauƙi. Don haka my dear, na kashe wutar tun da dama can ni ce na haddasa gobarar, da fatan za a daina min wani gani ganin da ake min kwanan nan. Wani daɗi ne na ji ya ziyarci zuciyata, amma sai na wayance na ce, me yasa zaki soma neman sa salon ya raina min class? Wa ma ya baki izinin ɗaukar wayata? Ni da na ɓoye miki wayar kwanan nan saboda na san zaki iya aikata kalar shirman nan, kar ki ƙara, bana so. Da sauri ta tara numfashi na tace, saboda kin bar ta haka ne akan gado jiya lokacin da zaki shiga ban ɗaki. A guntun tunaninki ai ina ɗakin karatu kuma ba zan shigo ɗaki da wuri ba ko? Cikin rashin sa'a sai na shiga ɗakin ɗaukar wani abu, a nan na ci karo da wayar taki. Hakan ya sa na yi amfani da wannan damar na kira don na daidaita tsakaninku. Sis, shawara ta a gare ki shine ki rage girman kai don tana iya cutar da ke a nan gaba.
Hakan yasa na yi amfani da wannan damar na kira don na daidaita tsakaninku. Sis, shawara ta a gare ki shine ki rage girman kai don yana iya cutar da ke nan gaba. Gashi baki san dalilin da yasa tsawon kwanakin nan bai neme ki ba. Ki zatanki kishi ne yasa ko? To hasashen ki bai yi daidai ba. Ki neme shi ki ji, is very important. Yanzu na daidaita komai, don haka ya rage gare ki da shi. Don girman Allah ku cire Suhaima a ciki. A cikin zuciyata na ce, George take magana a game da girman kai. Yarinya, kafin ki farga wataƙila lokaci ya ƙure miki. Kayya, ina jiye miki Suhaima, kina cikin halin ƙila wakala. Tana ɓacewa ganina na rushe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Ina duban 'yan yatsuna na ce, na shiga uku. Wai 'yan yatsun nan ne a yau suka sauka kan 'yar uwata. Mace mafi kusanci da ni. Don wallahi ko ummata bata kai Suhaima samun kusanci da ni ba, don kullum muna tare. Ita kuwa umma idan kun duba ma ba zama take yi ba. Tun sanda Suhaima ta furta min cewar wai Mubin ɗina zai kira a yau, na kasa samun sukuni. Bini bini nake duba wayata ko zan ga miss call ɗin shi, text message ko kuma message a WhatsApp. Amma ko ɗaya ban gani ba har zuwa yanzu da muke ƙarfe 11 na dare. Cire rai kawai na yi da shi, kwance nake a kan gado amma na kasa bacci. Sai tunaninsa nake yi. Gashi na ki sauke girman kai na kira shi kamar yadda 'yar uwata ta shawarce ni.
Duba na kai gefe na jin motsin gyara kwanciya. Yasmin ce kwanci tana bacci cikin kwanciyar hankali, amma da ƙyar na samu ta yi baccin saboda ta dame da rigimar son ganin Umma. Da lallashi da kuma 'yan dabaru na samu ta yi baccin. Na gyara mata lullubi da bargo, kasancewar babu laifi ana ɗan taɓa sanyi da yake muna cikin lokaci na hunturu. A hankali na sauka a kan gadon gudun kada na tashe ta, na yi ɗakin su Suhaima wanda yake a kusa da nawa. Ita da Lubna ne ke kwana a ɗaki ɗaya, yayin da Faruk ke kwana tare da Abba. Idan kuma Umma na nan, to a nashi ɗakin yake kwana. Tura ƙofar ɗakin nan a hankali don duka gidan ba ma rufe ƙofofin ɗakunanmu. Abin mamaki, Suhaima ce na gani a zaune a saman gadonta ta zuba wani uban tagumi, alamun ta yi nisa a cikin tunani. Cike da sanyi na furta, "Ashe ita ma bata yi baccin ba." Ƙarasawa har inda take na yi na zauna a gefenta, amma still bata ba sani ba. Dafa kafaɗarta na yi tare da kiran sunanta a hankali na ce, "Wai ni tunanin me kike yi haka ne wanda har ya sa kika kasa bacci a ƙanƙantar shekarun nan naki?" Firgigit ta dawo daga duniyar tunanin da ta lula ta ce, "Sis, yaushe kika shigo ban sani ba?" Na ce, "Ta ya za a yi ki sani kuwa bayan kin lula duniyar tunani? Tell me, me ke damun ki? Idan kuma akan abin da na yi miki ne ɗazu, to dalilin da yasa na shigo kenan dan na baki haƙuri. Na san na yi kuskure babba har da marinki. Wallahi ki yarda na yi da na sani, ban san menene ya shiga kwakwalwata ba har ya sa na yi tunanin hakan. Don Allah sister, ki yafe wa yayi faɗimarki. Don Allah sister, ki yafe wa yayi faɗimarki wacce baki da kamarta a rayuwarki. Don Allah ki gafarta min har da marin da na yi miki ɗazu, kin ji?" Hararar wasa na ga ta jefe ni da shi, na gane hakan ne saboda yar fitilar da ta haske ɗakin. Ta ce, "I am not like you. Babu wanda ya isa ya shiga tsakanina da ke, musamman ma ɗa namiji. Amma me yasa kika yi tunanin na faɗa tarkon soyayyar saurayinki?" Ni kaina sai da na ji kunyar tambayar da ta yi min. A hankali na ce, "Ban yi hakan da wata manufa ba, kawai sabutar baki ne, amma bari in gaya miki gaskiya. Hakika ina jin haushi sosai idan kina faɗin cewa kin tsani Aliyu, alhali bai taɓa yi miki laifin komai ba. Yanzu dai ki yi haƙuri mu manta da komai, kin ji?" Murmushin takaici na ga tayi ta ce, "Sabutar baki, to shikenan, naji, komai ya wuce, amma next time ki yi ƙoƙarin tauna magana kafin ki amayar." A zuciyata na ce, "Suhaima kenan, ba zan taɓa daina faɗa miki cewar a lallai kin kamu da soyayyar leader ba ne, sai dai zan yi shiru in ga iya gudun ruwanki." Ta ce, "Uncle Mubin ya kira ki ɗin kuwa?" Girgiza mata kai na yi alamar a'a. Cikin tashin hankali ta ce, "Sis, gaskiya ya kamata ki kira shi yanzu nan. Don wallahi dad ɗinsa aka fitar ƙasar waje aka yi masa da shan ƙoda jiya jiyan nan da na kira shi suka dawo. Dalilin da yasa kika ga bai kira ki ba kenan har na tsawon kwanakin nan. Ba wai akan maganar leader bane kaɗai." Mikewa na yi jikina na rawa na ce, "What? Don girman Allah da gaske ke?" Ta ce, "Sis, me zai sa ne irin wannan wasa?" Da ɗan gudu-gudu na na fita daga ɗakin na koma nawa domin na ɗauko wayata in bi shawarar da Suhaima ta bani. Cin karo na da Yasmin da wayar a hannu alamar za ta kawo min. Ta ce, "Anti, tun ɗazu nake ta neman ki na baki waya, ana ta kiran ki, kuma na duba ban ɗaki baki a ciki, shine a da zan je neman ki falo ko ɗakin yaya Suhaima." Shafa kanta ne na ce, "Na gode baby, oya koma ki kwanta abinki." Na karɓi wayata daga hannunta a yayin da ita kuma ta koma baccinta. Ina dubawa na ga 5 miss calls ɗin Mubin. A take a nan wani murmushi ya lulluɓe min fuskata. Ji na yi an ce shi ne ya kira ko? Waigawa na yi na ga Suhaima tsaya bakin ƙofa. Ashe ta biyo ni ban sani ba. Kai kawai na ɗaga mata kana na latsa nambar tasa. Bugun farko na ji wayar a kashe, na yi ta gwadawa har kusan sau 10, amma still a kashe. Shagiyar baturiyar nan take cewa, ji na yi kamar zan yi hauka don baƙin ciki. Suhaima ta ce min, "Lovely sis, please ki kwantar da hankalinki, wataƙila wayar ta mutu ne babu caji, amma muna fatan dai Allah ya sa lafiya, ki yi haƙuri zuwa gobe sai mu sake gwadawa, kin ji?" A hankali na ce, "Babu damuwa, Allah ya kai mu." Daga haka muka yi sallama kowa ya koma baccinsa. Amma zan iya cewa yadda na ga rana haka na ga dare, kuma bayan minti biyar biyar nake ƙara gwadawa in ga ko za a dace ya shiga, amma shiru kake ji. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
So ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.